وهو العزيز الحكيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Sunana Muhammad Awal Adam, amma mutane sun fi sani na da Imam Awal Adam a Sudani. Ni ne nake bawa mai girma gwamnan jihar Kaduna shawara a ma'aikatan addinai na jihar Kaduna. Wannan dan uwa namu, Honorable Baba Isa Lawal, wanda yake shi ma shi mataimaki ne na musamman na gwamnan jihar Kaduna a harkokin cikin gida, shi Allah ya ma arziki na gina wannan santa. Don haka ma ya zaba ma santan sunan mahaifiyansu, Hajiya Maryam Lawal Islamic Center. Shi ya samar da wannan masallaci da wannan makaranta. To ni kuma ya sa ni a gaba wajen tsare-tsare da gudanarwa har zuwa mene, har zuwa lokacin da za a buɗe kamar yadda muke gani Allah ya kawo mu a yau. Kila saboda kasancewa na mai bawa gwamnati shawara a harkokin addinai, yana gani abin da muke a ciki, to za a yi cikin sauƙi da kwanciyar hankali kuma a yi a gama kamar yadda kuke gani a daidai wannan lokaci.
Sunana Jamilu Haruna, wanda aka fi sani da Roja. Masha Allah, la quwwata illa billah. Yau babbar rana ce ta farin ciki a wajena, a matsayina na wanda ni na zama mahassas na yin wannan abin, saboda ni aka zo aka yi shi. Kaga duk wanda ya zo nan ni ya zo tayawa murna. Ni kuma ina taya wanda Allah ya ba iko ya yi wannan abin, kanin gwamnan jihar Kaduna, Malam Baba Isa Lawal. Ina mai roƙo Allah duk abin da ya sa gaba na alkhairi, Allah ya cika mishi burin shi. Irin wannan abubuwan a Rigasa dai a yanzu mun yi karanci. Mun yi makarantar marayu nan ƙasa, mun gama ta, ana yin wata a titin jirgi, ga wannan, ga makaranta, ga masallaci. To wannan gwamnatin ba abin da za mu ce mata mu sai godiya, saboda sanadiyya ne mu ma muka samu. Idan da lokacin da ba gwamnatin ba a yi ba, ai an yi gwamnatoci da yawa. Mu ba a taɓa yin gwamnatin da direct take cewa ya kamata ta taimaki addini ko addinai mu a sana mu sanin irin wannan ba. Ita ce idan aka zo Kiristoci suka ce suna son coci, za a gina musu. In Musulmai suka ce suna son masallaci, za a yi musu. To mun tabbatar wannan gwamnatin ta al'umma ne, kuma dan al'umma ake yi. Sannan ina yi ma kowa wanda ya zo wannan masallaci ya yi sallah, ina so Allah ya haɗa mu cikin ladan yanda muka haɗu yau, haka Allah ya haɗa mu a gidan aljanna. Duk mutanen da suka zo taya murna buɗe wannan masallaci, Allah ya kai kowa gidan shi lafiya. Sannan babban abin farin ciki, irin gayyan mutane, in kar ku lura da wannan lungun a wannan yankin kakaf babu wani masallaci wanda aka yi shi aka hassasa shi kamar wannan. To kaga wannan babban alkhairi ne aka jawo ma al'umma. Shi mutumin da ya kawo sanadiyar zuwa wannan, Malam Nuhu, wanda ya fara daga makarantar shi ta Islamiyya, makarantar Islamiyyan nan ita aka zo sauka, aka zo cikin wannan lungun. Da zuwa saukan nan ne Baba Isa ya ce ya kamata a duba wannan lungun a ga me ya kamata a yi ma Allah, aka yi mai wannan. To muna roƙon Allah ya shigo wannan aikin. Allah duk abin da yake bata aiki, Allah kai ya kawo shi.
Mai magana Mujahid Adam Rigasa. Shi ni ne nake gabatar da kaina game da ainihin farin ciki da mai girma maɗakan mataimakin gwamnan jihar Kaduna ya kawo mana a wannan yanki mai ɗimbin albarka. Da fatan Allah ji kan iyayen shi, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa su tsinta a cikin gidan aljanna. Dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man bana masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Duk wanda ya ƙoƙari ya yakice dukiyar shi yawa Allah aiki, hususan masallaci ko makaranta, yayi alkawari zai gina masa a gidan aljanna. Allah ta'ala ya sa sanadiyar wannan shine sanadiyar shigar shi gidan aljanna da shi da iyayen shi gabaki ɗaya. Allah ya saka musu da alkhairi, kuma dukkanin abin da suke nema na ci gaba a rayuwarsu ta duniya, Allah ta'ala ya ba su nasara. Dukkanin sharri kuma Allah ta'ala ya kare su. Dukkanin abin da ba za su iya ba, Allah ya iya musu.
Sunana Honorable Bashir Salif daga Sokoto. Da farko dai ba abin da za mu yi sai dai mu yi ma Allah godiya da ya nuna mana wannan abin Alkhairi kan duk wani musulmi burin shi a same shi yana cikin wannan aiki na alkhairi. So babban abin farin ciki na da ya burge ni, a mutanen wannan yankin, ku yi ma Allah godiya da Allah ya azurta ku da mutanen kirki. Ka san duk inda aka samu mutanen kirki, za ka same su suna haɗaka wurin aikin alheri. To wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne, ba ƙaramin alheri ba ne, ba ƙaramin abin alfahari ba ne. Sai mu ƙare mu Allah godiya. Ubangiji Allah ya sa alheri. Shi wannan bawan Allah da ya assasa wurin, Ubangiji Allah ya saka mishi da alkhairi, da kuma waɗannan bayan Allah waɗanda su ne sila waɗanda suka jawo wannan aikin alkhairi. To ku sani cewa da shi wanda ya gina da su kusan duk tarayya za su yi alada, don Allah yana son duk wanda ya kawo alheri, ko a bakinka ka faɗi alheri, wani ya aiki da shi ko kuma ya sanadiyar wani alheri ya zo muku, to za ka samu lada.
Sunana Salisu Tanko Sono, kuma sakataren yaɗa labarai jam'iyyar APC a jihar Kaduna. To farko zan miƙa saƙon godiyarmu ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai da ya nuna mana wannan lokaci. Sannan ya zama wajibi kamar yadda Allah ya faɗa, in ne muku ni'ima gode mana zan ƙara muku, in kai muku butulci zan jarabce ku. Ya zama wajibi mu yaba ma shi wanda ya hassasa wannan aikin, watan Jamilu. Sannan sai mu kai kan mai gayya mai aiki, watan shine Baba Isa. Wato babban abin da ya burge ni ko ya daɗa jawo hankali na akan wannan al'amari shine yadda al'amura suke ba Allah ajiya suke kuma talla. Amma Allah cikin hukuncinsa, idan ka lura duk wurin nan ba za ga fuskan wanda ya zo yi wannan ginin ba, saboda ya yi ne domin Allah, domin kuma al'umma. Saɓani irin yadda mutane sukan siyasantar da komai, ka ba Allah ajiya amma kana neman al'umma su yi maka shaida. Baba Isa bai nemi haka a cikin wannan aikin ba, ya tabbatar ya yi ne domin Allah, domin ma'abota wani zama wannan anguwa. Shi yasa in ka lura ba za ka gan shi kwata-kwata a wannan wurin. Wannan abin ya fi ɗaukan hankali na kuma ya burge ni.
Sunana Comrade Salisu Musa, I'm former chairman da Kaduna State Tailors Union. Na farko za mu fara yi ma Allah godiya, sannan mu yi godiya ga Allah da ya bamu wannan uwa ta gari. Domin duk lokacin da aka ce ka ga 'ya'ya na gari, to wannan yana da alaka da uwa ta gari. Hajiya Maryam Lawal, wannan ya tabbata cewa uwa ce ta gari, ta haifi 'ya'ya na gari da har suke da tarbiyya, ta ba su tarbiyya wanda suke fatan su gina abun sadaka tijariya irin wannan. Abu na biyu za mu ƙara, na uku za mu ƙara gode ma shi Baba Isa Lawal, wanda yana da wahala a cikin shugabanci ka samu mutane wanda suke da alfarma da dama su yi aikin da ya shafi al'umma kuma akan addini. Wannan yana da matuƙar wahala. So wannan abun farin ciki ne. Kuma abun farin ciki na uku, na huɗu akan shi shine da aka fara assasa abun akan marayu. Wannan wata hanya ce ta toshe barna. Daga lokacin da kake ganin barna tana yawa a cikin al'umma, yana da tasiri cikin 'ya'yan da suka sasa samun gata da rashin ilimi da tarbiyya. So in aka ce yau an ɗiba 'ya'yan marayu da dama wanda suka samu ilimi, to an toshe wata ƙofa ta barna.